To me yasa zaki ce haka?
Saboda yawancin ku maza ba ku da tabbas.
A wannan dai kawai kina faɗa ne, ai mata aka fi sani da wannan abu. Su aka sani da wannan halin, amma ba mu ba.
A'a, ai kafin ka samu mace ɗaya ba ta tabbas, an samu maza dubu.
Wallahi kin san Allah kina bani dariya.
Ko? Ai gaskiya na faɗa.
Kai kai kai.
Ah, kin tashi a baccin kenan?
Yi wallahi kaina ne yake ɗan min ciwo.
To, me yasa baki sha magani ba?
Eh, na sha magani kamun in kwanta, yanzu da na tashi na ji ya sake ni.
To Allah ya sauke.
Ina baki labari.
To ai yanzu ban da abin kama zuwa zan tashi in je in ɗora mana girki domin na ga lokacin mun kusa ya ƙure.
A haba dan Allah, yanzu muna fira mai daɗi. Zaki ce min wai zaki tashi, wallahi in kika tashi kin san kima ba zan ji daɗi ba.
So kake kar Hajiya ta zo ta yi min faɗa ta ce ban ɗora girki da wuri ba, gwara in tashi in je yin girkin nan.
Kin san me za yi?
Ina
Ki ɗan ƙara min lokaci kaɗan. Idan ya so ba zan bari lokaci ya ƙure ba, sai in je in taya kin ga sai mu yi aikin mu biyu ko?
Ramin asiri a'a. To bana abin kama ga nisa nan ta ƙaraso.
A ni mai amma magana da ke kina gaya min wani
To shikenan, bara in je in ɗora, idan na ɗora sai in ba su in ci gaba da girki.
Kuma ɗore. Na Allah. Ya aka yi? Eh?
Ba abin da ya faru, anti.
Amma dai gaskiya ni da ni ce ke, babu abin da zai hana ni karɓar soyayyen nan. Saboda ba ke kika ce kina so ba, cewa akai ana son ki.
Haka ne. Ni ma da sai da na yi tunanin haka. To amma daga baya da na je na zauna kawai sai na cire shi daga cikin raina.
To ke kina ganin idan ke kin haƙura, shi zai haƙura?
Eh, haka ne, to amma ya zan yi?
Ki dai sake tunani.
Kenan zan duba yiwuwar haka insha Allah.
Ni zan tafi.
To bari in je da kai.
Ina jin ki, kin sa ni a gaba sai kuka ke, me faru?
Gaskiya ni Hajiya ba zan auri wanda ya kasa sani ina ƙaunarsa ba. Kwata-kwata baya so na.
To ke da wannan shine damuwar ki, zaki sani a gaba kina ta wannan kuka? To kin ga kwantar da hankalinki. Ba dai Habib ba ne? Ba dai Habib ba ne? To ni ne miki alƙawarin sai kin aure Habib. Ni ɗin nan sai na tsaya akan maganar nan, sai an yi auren nan, kuma sai ya soki, kuma duk duniyar nan Habib ba shi da matar da ta wuce ki.
Allah Hajiya.
Da gaske nake miki. Ke ma kina da matsala ne. Kwana biyu duk kwalle ki tayi kaɗan. Amma ina shi, ina wannan, ina wani kike Habib. Waye shi? A minti nawa zaki gama siya zuciyarsa?
Jiya fodan ne ya ƙare.
Za a siye miki. Haba ko kefa. Amma haka kawai ki tsaya kina tuna sharar kuka akan wannan yaron? Me aka yi aka yi shi?
Ina son shi ne.
Ah, kuma da kika ce kin fasa auren? Ina tambaye ki Latifa, ki gaya min me tsakaninki da Habib?
Wallahi Hajiya ba abin da yake tsakaninmu da shi.
Kin tabbata?
Allah.
To yanzu tun da na yi na yi da ke ki gaya min gaskiya, kin ki ki gaya min gaskiya. Duk ranar da dubinki ta cika na gane wani abu, to ranar sai kin gane kuskuren ki a cikin gidan nan. Kina ji na? Kina ji na? Na gaya miki. Me shagen taurin kai yarinya da bata jin magana. Wai me yasa ne dan Allah Habib baka ƙaunar Anisa kwata kwata? Me taimaka ita ko wannan yarinya kai wannan mugun tsananta ta?
No, wallahi ba komai, kawai ni bana son tana shiga.
Dala ba ka saurara mun. Me laifinta? Menene rashin shiga baka son ta shiga harkarka? To bari in gaya maka wani abu. Da ni da dan uwanka mun gama yanke hukunci. Yarinyar na ita zaka aura.
Aure kuma Hajiya?
Kwarai kuwa.
A Hajiya, ni wallahi yarinyar nan ko yarinyar da ba ta ganin mutuncin mutane.
Dala ba ka saurara ma, ina ma magana kana maida mun. To ko kana so ko baka so sai ka auri yarinyar nan Anisa. Ko yau za a daura muku aure kai da ita, gobe ka sha guba ka mutu.
Can ta matse maka, aure sai an yi shi. Babu fashi, matsawar ina numfashi.
A Hajiya, dan Allah, dan Allah, in ma wasa kike, ki haƙuri Hajiya.
Ya haka?
Hajiya, dan Allah, magana nan da gaske kike, haƙuri. Wallahi kwata kwata ni ba ta burge na ci.
Ka saurara mun. In na ƙara jin zancen bana ƙaunarta a cikin bakinka sai ranka ya ɓaci. Ya zaka ringa gaya wannan yarinyar ne? Baka san ina da alaƙa da ita ba ne? Baka san 'yar uwata bace? Kana kallo na kana gaya wannan maganganun? Saboda kai baka da kunya? To bari in gaya maka kaji. Aure dolan ka, ko ka so ko ka ƙi, sai an yi shi.
To amma Hajiya, mutum baya son, bana son ta a cikin zuciyata. Auren nan ko an yi shi fa bai zama lalle a samu abin da ake so.
Mu muna son ta a cikin tamu zuciyoyi. Kuma dolan ka a samu abin da ake so. Eh. Za ka gaya mu wani bai zama lalle kai da ba za ta taimaka maka a haɗa zuri'a mai kyau. Zancen banza. Simi simi da shi sai ka ce wani na Allah.
Ki ɗauki wannan a matsayin jarabta. Dama haka rayuwa take. Kin ji?
Na shiga uku. Mun san mene wa Hajiya ba. Kwata-kwata ba ta son tarayya ta da kai.
Allah sarki. Ba komai, baki mata laifin komai ba, kawai son zuciyarta ne.
To ni wannan wace irin rayuwa ce? Lallai sai Hajiya ta raba ni da kai kenan. To wannan wace irin rayuwa ce? So take lallai sai ta raba ni da kai.
In Allah ya yarda ba abin da zai raba mu da ke. Kin ji? Ki haƙuri. Komai mai ina tare da ke.
Kun ji kunya. Maciya amana kawai. Allah ya tona muku asiri. Ke dama na fahimce ki, ke ke sa yana mun wulakanci a cikin gidan nan ko?
Haba Anisa. Ah, haba Anisa, me yasa kike zo kina gaya mata irin wannan maganganun ne?
Banza mana. Wulakantacciya mara asali kawai.
Ba ki da hankali?
Kamare ni akan wannan jakar?
Na mare ki. Idan kika kuskura kika ƙara faɗar kalamai irin haka, sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gidan nan.
Wallahi sai Hajiya ta ji wannan.
Ki gaya mata.
Me yasa ka mare ta?
Ba ki ji irin kalaman da take gaya miki ba ne?
A'a, ni da ka sani da baka buge ta ba.
Ba na sani ban buge ta ba.
Shiga uku.
Ni za ka mai yar iska? A kan me za ka mare ta saboda wata? Saboda me? Dan me?
Yanzu Hajiya, akan wannan yarinyar shine zaki mare ni?
Ƙwarai da gaske na mare ka, kuma yanzu da ma fara marinka a cikin gidan nan.
Hajiya, don Allah dan
Imin shiru. Tsohuwar munafuka, ai kike kika assasa wannan bala'in a cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki wani abu. Daga yau, daga yanzu ki tattare na ki ba min gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Kina ji na?
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kuma kar ki manta da sharaɗin da kika ɗauka kafin ki raba ni daga gidan iyayena.
Takori, zan ƙara lalata miki sharaɗina don ki riƙe.
Da daga nan.
Yarinyar nan ki riƙe ta tsakani da Allah kamar ke kika haife ta.
Ba damuwa.
Kin ga ita kaɗai dai Allah ibani a yanzu. Don Allah ki riƙe zumunci, ki riƙe ta tsakani da Allah kamar yadda kika nema.
Ba damuwa yaya, insha Allahu rabbi zan riƙe Latifa amana kamar ni na aife ta. Ke ma kuma Latifa ki riƙe amana ta. To, ke dai kika sani. Ke ma kin karya min na sharuɗan a cikin gidan nan, saboda haka na gaya miki ki tattara ki bar gidan nan tunda dai ba gidan ubanki ba ne. Ki ɓace min da gani.
Hajiya, da Allah ki haƙuri.
Oh, ba za ki tafi ba? Ba za ki tafi ba? Oh, za ka rama mata ne? A'a, can ki za ka rama mata ne. Sai in ce ma bismillah mu buɗa ni da kai. Mara kunya fitsararre. Ko akwai wani magana ne?
Ah.
Ɗan rainin wayo. Ke kuma da Allah gafara can. Kin tsaya ba abin da yake sai wani hi hi ke da aka mara. Ke saka ce ba mace ba? Ba abin da yake iyawa sai karerayar banza a cikin a nan. Ga inda zaki je can ki abin da zai amfani baki bakin kasa komai. Yar ƙauye ta zo da ƙauye ta ƙwace miki saurayi. Ke kin kasa komai.
Ana zo maki.
Da Allah kin ki bani guri. Ke ma zina kan huce a kanki.
Wulaƙanci ne. Gidanki ne nan za ki kori yarinya?
Au, gori ma za ka min na gida?
Na yi miki gorin. Gidan naki ne? Ko kuma akwai wani abu naki a cikin gidan? Ba na son wulaƙanci ba. Me yarinya ta miki da har za ki kore ta? Wannan wani irin rainin wayo ne?
A'a, kawai saboda wannan kawai za ka fitar da bala'i da masifa, kawai za ka riƙe da faɗa ne haka.
To me kai miki? Gaya mun mana, gaya mun. Da rabon borin kunya gaya mun me ta miki? A kan me?
Kai ka daina irin wannan dan Allah. Ita ta jawo abin da ya sa na kore ta, shi yasa ba za ka tsaya gaban titi ba, kawai za ka riƙe da masifa ni kaɗai.
Saboda ba ke kika haife ta ko? To ɗan kowa ne ba ga miki. Kuma duk abin da kike ta gudu kike ta wannan aure ne ko? Insha Allah kina raye za ki ga ya tabbata. Dan aiki gama ya riga ya gama. Duk abin da kike yi wani tunani ki ma daina, ki daina shi.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba, kamar yaya?
Ban taɓa hana abin da ƙanina yake so ba, wallahi ko menene shi duk tsadarsa sai na mallaka masa shi, kuma in Allah ya yarda zan shiga gaba sai wannan abin ya tabbata. Kuma kina raye za a yi, kuma sai kin participate. Ni za ka zancen banza zancen wani.
Aure wallahi ba a isa ba. Dole ne in sake sabon dantse a cikin gidan.
Salamu alaikum. Na gajiya. Muna lafiya. To sannu sannu. Yawwa. Sanninki. Kuna lafiya?
Lafiya lau.
To.
Ya su Hajiya?
Lafiya su kalau.
Alhamdulillah, sannu da zuwa, maraba.
Mahaifin kina nan?
Alhaji, ya hanya?
Wala alhamdulillah.
An zo lafiya, ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma Amin, amin.
Allah kuma ya ƙara lafiya. Sannu fa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Wato baban Latifa, duk dai abin da yake tafa da ni ka sani. Sai dai roƙona Ubangiji Allah ya sa ka karɓi buƙatar nan tamu ka biya mana ita.
Alhamdulillah Alhaji, na ji bayananka. Kuma na yi murna, ba zan ƙi duk abin da ka ce ba. Domin duk wanda ya zo ya ce yana son naka, to mai ƙaunar ka ne.
Wannan gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sa albarka.
Allahumma amin.
Ya sa da mu kuma za a yi.
Amin.
Kuma duk abubuwan da suka faru a yi shi kamar bai faru ba.
Insha Allah.
Saboda idan aka daka ta zuciya da sheɗan, zumunci sai ya lalace.
Wallahi, wallahi baban Latifa.
Babu komai.
Wallahi.
Komai. Ta kori bata kyauta ba da abin da ta yi. To amma idan aka ce za a bi ta zuciya da sheɗan, sai zumunci ya ɓaci.
Wannan gaskiya ne.
To na ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, wata jarabta da Ubangiji ya kawo mana a cikin danginmu. Ya wuce.
Gaskiya ne.
Abin da ka zo kuma da shi akan maganar Latifa da Habibu, na amince.
Alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana da alheri.
Alhamdulillah.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wato duk inda zumunci yake ba a so ya yanke.
Gaskiya ne.
Kuma da abu ya faru a bari na gaba ya ji, sai ga an zo an warware wannan matsalar. Wallahi baka ji yadda na ji ɗaci a raina da na zo na tarar bata gidan nan ba. Na saba in na shigo gidan nan in ganta yadda ka san gidan mahaifinta. Wallahi.
Ah, to ai mahaifinta ne kai mana, Alhaji.
To.
Matar ka fa kanwa ce a gari.
Allah sarki.
Kaga ko babu raina in dai da zumuncin ku masu riƙe ta ne.
Sosai.
To Alhaji, ina maka albishir. Da abin da ka zartar akan Latifa, wallahi na amince.
Allah ya saka da alheri.
Ba na buƙatar wani abu da zaka ci abu, ni dai na baka wuƙa da nama kai abin da kake so.
Allah ya saka da alheri.
Eh. Kuma ka gaya ta kori abin da ya faru, kar ta ce za ta ji kunya ta zo mu haɗa ido.
Allah ya saka da alheri.
Ni dan uwanta ne.
Allah sarki.
Ya wuce.
Allah sarki.
Eh, wannan tsakanin su ne da yarta, ni ma tsakanin.
Allah ya biya bukatu. Allah ya biya bukatu baban Latifa. Allah ya biya bukatu baban Latifa.
Amin ya Habibu.
Alhamdulillah yana nan. Eh. To ke ja'ira. Ai da na zo da sai ki abin ya faru. Ko gidan muku sannu fa malam. Sannu sannu, Allah ya ƙara lafiya. Ya farka. Na ce da abin ya faru ai bai kamata ki taho ba, sai ki shiga koda makota ne. Idan kika ga na dawo sai ki zo ki gaya min.
Haka ne, da yake lokacin Abba bana hayyaci na ne shi yasa na
To babu komai. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ya muku albarka. A daina biye wa zuciya dai. Duk abin da ya faru sai a gaya wa na gaba. A ce gashi gashi gashi.